Nake zagin wasu daga cikin 'yan fim da mawaƙa, zaka ce ai ba jam'i nake.
A cikin 'yan fim akwai nagari ne?
Akwai mutanen kirki, waliyai ma kuwa.
Kamar suwa?
Eh, zan iya riga ma mutum huɗu.
To.
Akwai Lilin Baba. Na farko, sama ƙasa, wuta aljanna, mahaukaci, mawaƙi, mawaƙiya, mahaukaciya, komai biyu ne ai.
Gaskiya ne. To amma yanzu a shawarce, akwai a cikin abubuwan cikin studio ɗinka, ya kamata ka ɗan fitar da wasu abu daga ciki, ka ɗan kyautar da su, tunda kana so ka ba harka.
Eh, normally ina kyautan abin da ya fi kayan studio a
To ni yanzu a cikin studio me za ka iya ba?
Ba abin da zan iya baka yi Alƙur'ani, akwai izu 60 a cikin, kana so zan baka. Na san ka karanta lada zan samu, amma na ba kayan kiɗan ka je kai ina da kamishin zunubi.
A normal zan ɗan kai gidanmu.
A ƙarya kake wallahi.
Ina da wata tambaya.
Eh, ina jin ka.
Me yasa, me dalilin da yasa kake zagin 'yan fim da mawaƙa?
Eh, me yasa nake zagin wasu daga cikin 'yan fim da mawaƙa, zaka ce ai ba jam'i nake.
A cikin 'yan fim akwai nagari ne?
Akwai mutanen kirki, waliyai ma kuwa.
Kamar suwa?
Eh, zan iya riga ma mutum huɗu.
To.
Akwai Lilin Baba. Na farko.
Na biyu.
Akwai Lilin Baba. Na biyu.
Na uku.
Lilin Baba.
Na huɗu.
Lilin Baba. Ka san an ce ai ruwan da ya riƙe ka shine ruwa ko?
Shi kaɗai ne mutumin kirki a
To, a shi kaɗai na sani wallahi.
Duk sauran?
A sauran akwai nagari, amma ni ba su da qualities ɗin da zan iya kiran sunan su wallahi.
Daga na ɗaya har na huɗu.
Ai har shi da in nan kawo maka daga nan har gari ya waye, shi zan ta kira maka wallahi.
Saboda me?
Saboda ya mun wasu abubuwan da yan fim ɗin ba wanda zai mun, kuma ba wanda zai iya mun, kuma ba wanda ya mun.
Ko da nan gaba?
Ai ba ma na tunanin dama ina raban su bare su mun, dama ni ba na wani wannan da su.
Ko ni ba zan iya ma?
A ba kai ka haidin taimake ka wallahi, saboda na rantse da Allah na san na fi ƙarfin ka.
Ina son ka ban wani abu ma a studio.
Idan baka Alƙur'ani, akwai izu 60, kana karanta shi lada zan samu.
Nan ba.
Ko gidan yari ka je, akwai mutanen kirki. Ka gidan laifi ne?
Eh.
Akwai mutanen kirki a ciki wanda wallahi kuskure ne ya kai su.
Ba yanzu idan na tara Lilin Baba na ce mishi a cikin 'yan fim su
Yana ɗaukaka ba uzuri kenan, me faru?
Ba zai sa kanshi a ciki ba.
Zai saka kanshi mana, saboda shi ya san mutumin kirki ne shi.
Amma zai sa wasu, su wasu me yasa ba?
Eh, kai ni ma kaina na gaya ma, ban ce ma duka ba. Akwai mutanen kirki, amma ban da alaƙar da ran kira sunan su ne dan ba su taɓa mun komai ba.
To baka raɓe su ba ne?
Na rabu da yawa a cikin su, saboda ni na yi zaman zuwa gidan ɗan Asabe, so kaga daidai gwargwado na zauna da wayannan mutanen, wayanda suka san da kuma suke kallo na sun san na san su. So amma ni ba su taɓa mun komai ba.
Yanzu saƙo dai kake tura musu.
Hasali ma ko abinci muka je ci a zuwar muna iya siya musu duk.
Dalilin da kana ta cewa Lilin Baba, Lilin Baba, ina tunanin dai Lilin Baba kuɗi ya baka.
Gaskiya dai abubuwan da ya ban da yawa.
Ya ma ya
A gefen kyauta, sannan yana ɗaya daga cikin mutumin da nake iya yin wani kuskure a social media, ya nuna min laifi na kuma ya fito kwaro ya gaya min cewa kaza da kai ba kuskure bane, a madadin mutanen da ko kai kuskure dama su so suke.
Su ma maybe dan baka ɗaga wayansu.
Ina ɗaga wayarsu, ina da ganin status ɗinsu, ina da kyakkyawan alaƙa da su, amma ka bar soyayya aka ce mutum na san.
Baka ɗauka ne shi sun baka shawara?
A'a, ba sa bani ni, wallahi ba sa bani ni.